Saƙon gaggawa zuwa ga Janar Abdurrahman Tchiani, wadda a halin yanzu muna ɗauke da cikakkun rahotanni wadda za mu sa muku a yanzu haka ku saurara. Sai dai mai sauraro, idan wannan ya kasance farkon isowarka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun sabon bidiyon namu da zarar mun ɗora. Ga rahotannin da muke ɗauke da su, ka saurara.
Shafin shugaban ƙasa da saƙonni na 'yan ƙasa. Filin Mu Lura Mu Gane ana sauraron sa ko ina, ana biye da shi ko ina. Kuma 'yan ƙasa suke kawo mini saƙo su ce dan Allah in yi ƙoƙari. Wannan sakonnin guda biyu, abin da ya sa na ɗauko su zan sa saboda Abdurrahman Tchiani ya ji su, sun shafi rayuwa. Abin da ya shafi ruwan sha ba a wasa da shi. Sakonni ne da suka zo daga jihar Damagaram, jihar Tawa da jihar Damagaram. Da ya cancanta wannan sakonnin su isa kunnuwan gwamnonin jihohi kafin shi kai shi ga wannan bawan Allah wanda ababe da dama suna cikin kwalwarsa. Amma bai hana ba in sa masa saboda ya saurare ku, kad ku ce saƙon bai je ba. Wannan sautin na farko ba a gaya min gari ruwan ba, ban same su ba sosai da ya kamata, amma mutumin ya ce ya faɗi waton inda yake a cikin jihar Tawa, su biyu ne, sai mu yi ƙoƙari mu saurare su. Mon general, ga abin da suka ce, al'amarin ruwa ba al'amarin wasa ba ne, suka ce ruwan sha, haka suka ce.
Lalle sako na zuwa Muhammad Ataka, shi da yake yana da kuna da shafi wanda yake kowa yana sauraren shi, da manya da ƙanana da talakawa da shugabanni duk suna sauraren shafin naku na Mu Lura Mu Gane. Lalle shi ne take da sako bara muke yi. Ni dan cikin jihar Tawa ne, cikin jihar Tawa ko min Keta. Lalle muna baran ruwa, ruwa ba mu da ruwa, ba mu da ruwa. Shugabannin nan musu ba mu ruwa, ba mu da ruwa wajen gari uku ko huɗu haka. Wallahi babu ruwa, kishin ruwa mata ishi mutane. Ko wani iri aiki kaka so ka yi shi, ko gida an baka da lokacin ruwa ya kare, ruwa na hadari ya kare, in doke ruwa na hadari, to wannan aiki ba za ka yi shi ba, dole ka hankura da shi in baka da abun hannunka ka sayo ruwa. Wani wuri kuma za ka sayo su wani wuri da nisa. Eh, daban inda za ka sayo su. Nan inda muke babu ruwa, ruwa ko kwambara muka rijiyoyi muka so, ba ma famfuna ba, ai muna rijiyoyi kawai. Rijiyoyi kawai muke so. Muna ko kwambara wannan da Allah ina gaida ba ka, ina gaida su ma maɗaɗaka.
Magana ce muke ɗauke da ita zuwa ga shugaban ƙasarmu, shugaban ƙasa mai adalci da shi da abokanansa, shugaban ƙasa mai albarka, General Darmi Abdurrahman Tchiani, baban ƙasa, baban al'ummar dukkanin Afirka mazanciya. Eh, magana ce muke ɗauke da ta ɓangaren matsalolin da ke damun garinmu. Ni dai ina jihar Zinder Damagaram. A jihar Damagaram muna departament ɗin Tanit. Kuma a departament ɗin Tanit muna yankin Gangara. Sunan garinmu Gangazar. Yawwa, sunan garinmu Gangazar. To wallahi Baba Abdurrahman Tchiani, muna da matsalar ruwan sha. Ruwa ya gagare mu kwata-kwata tun lokacin 'yan siyasa. Da tun lokacin Muhammadu Yusuf ɗan su ake ta mana ƙarya, 'yan siyasa suke ta mana ƙarya. Mu duk wanda ya zama himmaci mishi matsalar ruwa ne, ga matsalar mu kawai. Ya ce ya yi shiru shiru. To wallahi tallahi har yanzu Bazoum ya zo shiru, kowa ya zo. To mu yi da matsalar ruwa, baba, dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taimaka mana a yayi mana wannan matsalar ta ruwan sha. Wallahi shine babban matsalar mu, ruwan sha mu dai. Sunan garin Gangazar, ya yankin Gangara. Eh, dan Allah a taimaka mana, a taimaka mana Baba Tchiani. Insha Allah ministan ruwa da ke ministan ruwan sha tsaftace shi. A Kanal mai zama Abdullahi, muna roƙo dan Allah a shi kanmu. Ku ne masu kula da wannan ɓangare, ministan ruwan sha, a taimaka mana dan Allah, a ba da umarni a taimaka mana da ruwan sha Gangazar.
Mu Lura Mu Gane, za ni rufe shafin shugaban ƙasa da wannan magana guda biyu da zan yi zuwa ga dukkan masu aiko saƙo zuwa ga shugaban ƙasa.
Na farko ina da tambaya, ita ce, a kowace jiha, a kowace gunduma, a kowace karkara ina ji akwai mashawarta da aka ɗauka conseiller na refondation masu represente na jihohinku, na gundumominku, na wurare daban-daban. Wai ba dan ba naki ku aiko mini saƙonni, a'a, akwai ka'ida. General Abdurrahman Tchiani bawan Allah shugaban ƙasa ne. Muna iya kai mishi sako direct ta hanyar wannan shiri a saurara ya ji, amma akwai hanyoyi da dama da ya kamata wani lokaci a bi. Idan hanyoyin ba su yi ba, akan iya kira ta fannin waton kafofi daban-daban na shafi na irin wannan namu na 'yan gwagwarmaya. Na biyu, Mohamed Ataka bai da matsayin conseiller na shugaban ƙasa. Amma ina da matsayi ɗaya wanda Allah ya bani, wanda shine ina yin shiri wanda ku al'umma na karkara kuna saurare, wani lokaci kuma abin yakan je ga kunnen shugaban ƙasa.
To mai sauraro, sannan mu da haƙurin sauraron wannan labari a cikin wannan channel ta mai albarka. Mai sauraro, idan ya kasance ka ji wannan labari tun daga farko har ƙarshe, to ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kana kuma kar ka manta ka danna mana alamar liking akan bidiyon. Domin ta haka ne za ka iya ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo mana labarai a koda yaushe. Sai dai mai sauraro, muna ƙara tunawa, idan wannan ya kasance farkon igowarka a cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun sababbin labaran namu da zarar mun ɗora.